Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 18.
Ya ƙura mata ido yana kallonta. Ta ya zai faɗa mata sharaɗan da ya kafa mishi akan ‘yarsa, bayan duka sharaɗan babu wanda bai shafe ta ba? Ya miƙe ya ɗauki wayar shi ya fita yana faɗin ina zuwa. Harabar gidan ya fita ya soma Safa da Marwa yana duba wayar shi. Kafin ya jingina da mota, ya fara ƙoƙarin kira da wayar. Yallaɓai, ya furta bayan wancan ya ɗauka. Ya kuke? Lafiya lau, ya amarci? Sufiyan ɗin ya faɗa yana lasa busasshen leɓensa. Abenago ya saki gyatsa da ƙarfi yana faɗin gashi nan muna sha. Don ma ‘yar taka ta ƙi sakin jiki har yanzu. Zaman babu daɗi, na rasa yadda zan shawo kanta. Kai tsaye Sufiyan ya ce idan ta ƙi kawai ka sake ta yallaɓai, tunda ba a nan za a lalace ba. Banda iya shege ma, a ɗauke ki daga wahala a kai ki gidan hutu, amma ki ƙi biyayya? Gaskiya ka sake ta kawai Abenaguwa. A tsawace ce, amma dai baka da hankali Sufiyan. Ta ya za ka ce in sake ta? To a kanta za mu lalace Ayuba, sai ka ce ‘yar gwal? A zafafa Abenago ya dakatar da shi. Baka san yadda nake son Zainabu ba ko? Gaskiya ban ji daɗin wannan batu ba. Kuma ba na fatan na sake jin makamancin wannan a bakinka, don zan iya yanke duk wata alaƙa ta da kai Sufiyan. Ya sauke wahalalliyar ajiyar zuciya na faɗin Allah ya baka haƙuri. Tunda ka ce haka to akwai wata mafitar. A daƙile ya ce wace iri? Sufiyan ya numfasa. Wacce za ta saka ta saki jiki da kai, sannan ta soka fiye da wancan ɗan iskan, sannan ta mance da shi har abada. Ina jin ka. Ya ci gaba da faɗin zan kawo maka sirrin da yasa har gobe nake zaune da uwarta lafiya lau. Don yanzu matan idan ba haka ba, wuyar sha'ani gare su. Babu cutarwa? Da sauri Sufiyan ya ce haba, idan da cutarwa ai ba zan ma Nafisa ba. Haka ne, kuma wallahi ka san tun kafin a yi auren nan, na so na maka magana ka amso min taimako gun wanda ya baka kwanaki. Sufiyan ya ce lokaci bai ƙure ba. Suka yi sallama, Sufiyan ya yanke wayar tare da jefa ta a cikin aljihu yana furzar da zazzafar iska daga bakinsa. Kusan minti 30 yana tsaye kafin ya koma cikin gidan, ya tare da Nafisa inda ya barta. Da abe na guwa muka gama magana akan Zainab. Ya zauna da bas, fuskar shi ɗauke da damuwa. A firgice ta ce, me ya ce? Wani abin ta masa hala. Ya ƙura mata ido yana nazartar ta kafin ya sauke ajiyar zuciya. Fuskar shi ɗauke da alamun damuwa ya ce gaskiya abin da take mishi yayi yawa Nafisa. Dan ma yana da haƙuri wallahi. Cikin tashin hankali ta tambaye shi na shiga uku. Kamar ya? Kai tsaye ce a ce kamar Zainaba ta kalle shi ta gaya mishi magana da ranta ya so? Ai ko babu aure ya haife ta. Sannan babu wata biyayyar aure. Ko ruwa bai isa ta kawo mishi ba. Wallahi har ya fara tunanin sakinta kawai ya huta. Amma tun da aka yi auren nan bai rintsa ba. Tashin hankalin yau daban na gobe daban. Kuma na ga wannan ba tarbiyyar ki bace. Ta dafe kanta da hannu ɗaya tana jin yadda bugun zuciya take ƙara tsananta. Ba ta yi aune ba sai jin hawaye ta suna sauka akan kumatunta. A ganinta kamar abin kunya ne a ce yadda ta haifa a cikinta ba ta san darajar aure ba. Bayan ita ba haka take ba. Babu abin da ba za ta iya yi ba akan aurenta. Ta sa bayan hannunta ta share kumatunta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata ɗaya da aure sai saki Sufiyan. Ai ko Zainaba bata kyauta ba. Kuma wallahi azum muddin ta kuskura Abenago ya sake ta sai na tsine mata.
Da sauri ce a'a, ai ba za a yi haka ba. Dan sai in ga kamar ba laifinta ba ne. Kin san yayi aure har takwas kafin ita, babu wacce ta wuce wata 5 ta fita. Kuma duk matar shi ce take korar su. Don akwai wacce tunda ta shigo gidan gaban shi ya kankance. Akwai wacce ita kuma basir ce mata tsiro a matsararta. Akwai wacce kuma ta riƙa warin jaɓa. Ta ƙura masa ido tana kallon shi. Sai yanzu ta fahimci dalilin kalaman Zainaba. Haba, ita dama ta ji, wannan sai dai aikin asiri. Dan bata taɓa jin inda aka ce babban mutum yana da mazantakar ƙananan yara ba sai akan Abene. A take tausayin shi ya kama ta. Ashe asiri aka masa. Ashe matar shi ce ta kankantar da abu. Ai kam ta cuce shi. A sanye ta ce amma Zainabu akwai addu'a. Ya ɗan murmusa. Asiri gaskiyar me shi Nafisa. Ya ci manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Sai ka yi shiru na ‘yan mintuna. Kafin ya kamo hannunta ya riƙe yana faɗin babban tashin hankali na abin da jama'a za su ce. Aure wata ɗaya a sako ta? Kuma ga shi dama suna ta mata kallon karuwa. Ban san me za su ce ba yanzu. Kuma wallahi bana jin akwai wanda zai sake aurenta.
Hawaye suka fara mata ambaliya a fuska, ta bi shi da wahalallen kallo yayin da takaici hana ta furta koda kalma ɗaya. Ganin haka ya sa ya ci gaba da mammatsa mata hannu yana faɗin, na fara tunanin ko za a taimaka mata a samo mata maganin kariyar jiki. Kana ganin zai yiwu? Ya sakar mata lallausan murmushi yana faɗin, eh mana, kin san dama mun yi kuskure tun farko ai da ba a amsar mata ba. Kishi da Kirista? Ai sai an tashi tsaye. Baƙin asiri gare su. A sanye ta ce, don Allah ka taimaka. Wallahi ba na son auren ta ya mutu. Dama jiya ta faɗa min wai abin nashi ɗan ƙarami. Ta ƙarasa magana kanta a ƙasa yayin da kunya ta dabaibaye ta. Kin gani ko? Wallahi abin da ta sakar mishi kenan lokacin da ya aure na uku. Akan idan ba a yi wasa ba, wannan ma zai iya kashe masa auren. Ka taimaka don Allah. Insha Allah. Ya miƙe ya shige ɗaki, yana jin in dai akan ‘yarsa ne, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Abu ɗaya na fahimta ga rayuwar Abenaguwa. Ya aure ni ne saboda yana buƙatar mace mai ƙarancin shekaru a tattare da shi, wacce zai murza ta lokacin da ya ga dama, domin da alama baya samun hakan a gurin matar shi. Dan ya faɗa min tun da wannan abin ya same shi, bata ƙara haɗa shimfiɗa da shi ba. Kuma ko da ya nemi matan banza, duk wacce ta zo sau ɗaya ba za ta ƙara ba. Saboda nishaɗi ya aure ni, ba don samun zuriya ba. Domin ya faɗa min shi yara 10 sun ishe shi, ni ba sai na haihu na wahala ba. Mu ci soyayyar mu kawai, mu je duk inda muke so, babu takura. Na limshe ido ina kallon shi shememe da shi akan gado da uban ciki him a gaba. Come please. Ya fito ni da hannu. Ɗan ƙaramin tsaki na saki na miƙe. Duka yanzu fa na samu na kubce daga jikin shi, kuma ya tashi ya yi fitsari ya fi sau uku, ma'ana releasing ɗin shi na uku. Amma duk da haka buƙatar shi bata ragu ba. Wannan wace irin jaraba ce? Kuma dai bana ganin hakan a lawashin shi, don ko da yaushe a yaƙune yake. Na sake sakin tsaki, ina jin takaicin jarabar da kai kaɗai zaka biya kanka buƙata. Sai na ji hawa yana bin kumatuna. Ina jin yadda ƙasa na ke min zogi da nipples ɗina, saboda azabar da suka amsa gun wannan shirgegen banza. Haba Zainaba, waya kike min haka ne? A haka za mu je Dubai ɗin, ba kya min abin da nake so? Ya faɗi yana riƙe da lawashin shi. Kai tsaye na ce, don Allah ni ka bar ni na huta. Ka san dai ba abin da muka zo yi duniya ba kenan. To me muka zo yi? Na kalle shi da sauri tare da faɗin, bautar Allah mana. Ai duk yana ciki. Kin san ladan da kike samu a duk lokacin da na rungume ki kuwa? Takaicin shi ya kama ni, na ja dogon tsaki ina aika mishi da mummunan kallo. Ina jin duk duniya babu wani abu mai lada sama da jima'i a rayuwa a bene, da duk lokacin da na buƙaci hutu zai faɗa min wai aikin lada muke. A tsawace na ce, shi kaɗai ne ka san ana samun lada a rayuwarka. Baka san idan an yi sallah ana samun lada ba? Domin ban taɓa ganin kayi ta ba. Baka san idan an yi azumi ko sadaka ana samun lada ba? Sannan ba. Ya katse ni yana dariya. San ba komai ba ne ke ɓata mishi rai. Ban ma taɓa ganin yayi fushi ba. Sai dai ban sani ba ko dan ina amarya ne yana buƙata ta. Ran shi wasai ya ce, yanzu zaki fara. Amma aikin ga har da masallaci a gidana ko? Kuma na ga church. Ya maƙe kafaɗa. Na shige toilet raina a dagule. Sai da na yi wanka na yi alaula sannan na fito. Sai na same shi zaune da ƴar ƙaramar jarka a hannun shi yana jujjuyawa. Na ɗauke kai na ƙarasa jikin madubi na zauna na janyo towel ina goge jikina. Zainaba, na ji ya kira sunana tare da miƙewa tsam ya dawo kusa da ƙafafuna ya zauna yana jefa min mummunan murmushinsa. Na aje towel ɗin ina tambayar lafiya? A tausashe ce, har yanzu biki fara sona ba. Ban ce mashi komai ba, na ɗauke kai gefe. Da haka ya ci gaba da faɗin, wannan naki ne. Ni? Na nuna ƙirjina da babban ɗan yatsana na hagu. Ya gyaɗa kai. Eh, Zainabu, duk wanda zai zauna da kishiya sai ya shirya. Ke kuma na ga babu wannan shirin a tare da ke. Shi yasa na samo miki wannan rubutun da kaina, ki riƙa amfani da shi bebi na. Na karɓi jarka ina jujjuya a hannuna. Baƙin ruwa ne mai dan ƙareren wari. Na sa hannu ɗaya na toshe hancina. Kuma dai kamar na taɓa ganin irin wannan ruwan a gidan mama. A sanyaye na tambaye shi, na menene? Ya murmusa ya ce, mallaka ta mana. Wata bazawarar dariya ta subuce min. Na kalle shi shekeke cike da mamakin furucin shi. Domin tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin haka ba ko a fim. Ido cikin ido na tambaye shi, dama namiji ne ke neman mata magani? Ya ɗan murmusa yana lamshe ido tare da shafar ƙafata. Sannan ya ce, to ya na iya, tunda matar ta yarinya ce Zainaba. Ban ce komai ba, na aje shi akan madubi da mamaki ƙarara a fuskata. Ki zuba a tafin hannunki.
Sai ki kira suna na sau uku ki shafa a fuskarki, shi kenan kin mallake ni, sai kuma abin da kike so. Ya saki dariya irin yayi min abin kirki. Sai na ji wannan ‘yar bazawarar dariya ta sake sabace min a karo na biyu. Na sa hannuna a bakina ina ƙoƙarin dakatar da ita, amma ta ki tsayawa har sai da na mai isa ta. Sannan na ɗago na ƙura mishi ido ina faɗin ban taɓa jin inda miji ke ba matar shi maganin da za ta mallake shi ba sai kai. Ya na iya, saboda ina son ki ne. Haka ne, na furta tare da dangwaron mishi da kayan shi akan cinye shi ina aika mishi da wani mummunan kallo. Ya haka? Ya tambaya yana kallo na. Sai da na kalli cikin idon shi, sannan na ce ba na son mallakar ka Ayuba. Me yasa? Saboda baka isa ba. Zainaba! Na ɗaga mishi hannu ina faɗin duk duniya babu wani namiji da ya isa na ɗora kaina wahala na mallake shi, domin ba zan iya da ɗawainiyar zunubi ba. A je magana zunubi ma a gefe, sai fa abin da na ce zai min. Wannan ma ai wahala ce Ayuba, domin babu daɗi ga auren da babu challenges, kuma ma banda ɗaukar alhaki, ta ya za ka shekara 30 da mace, sannan don wata ta zo har kai sha'awar ta mallake ka? To menene? Ita ma fa sai inda ƙarfinta ya ƙare. Haba, ba kya san duk abin da kika ce in miki? Ya faɗi cikin sigar lallashi. Shi ne dalilin, don ba zan iya zama da sakaran da zan juya ba, ba zan gane matsayina ba. Na sa kayana ina mamakin shi a raina, yayin da na ji san ban yarda da shi ba. Idan har na fahimta daidai, ni ce banzar da yake so ya mallake shine zai min wayo. Na yi kwafa ina jin haushin shi na ƙara ɗarsuwa a raina. Dole ma na ƙara kusanci da Allah don ya yi min kariya daga sharrinsu. Kafin na sa kaya na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ya miƙe ya fita yayin da na ji muryar shi da matar shi a falo suna magana ƙasa-ƙasa. Zaino! Na ji ta ƙwala min kira. Na zira kaya na sa hijabi na fito, na ɗan risina ina gaishe ta. Ta amsa ba yabo ba fallasa tana kallo na, sannan ta ci gaba da faɗin bai gaya miki hutun ya ƙare ba, yau za ki fara girki. Na kalle shi, ya wani ɗauke kai kamar baya gurin yana latsa remote tare da girgiza ƙafa. Abin da na fahimta yana mugun tsoron matar shi. Na jiyo gare ta ina faɗin bai faɗa min ba, amma ya kawo min maganin da zan mallake shi. Idan kina so bari in ɗauko in san miki. Na shige ɗakin ina murmushin mugunta. Ya yi zumbur ya miƙe zai magana ta watsa mishi harara yayin da ni kuma na ɗauko jarkar na aje mata a gabanta ina faɗin ni ya kawo in mallake shi saboda ya ce ke ma ba haka nan kika bar shi ba. Gashi sai ki ƙara ki aje min sauran. Daga yanayin da na ga ƙirjinta na motsi na tabbatar da na ɓallo mashi ruwa. Ina ganin yana maka min harara tare da alamar baki da hankali, amma na yi biris na fice daga ɓangaren gaba ɗaya na bar su. Tun da uwata ta haife ni, ban taɓa jin irin wahalar da na yi a ranar ba. Sai da na girka abinci kala uku, jollof rice, wainar shinkafa da funkasau, sannan na miyarsu. Wai a cewar mutanen gidan za a kai abincin amarya na farko gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Sannan bayan na gama wannan, na yi wahala gyara inda na yi girkin, na wanke kwanuka da tukwane, kuma wallahi duk abin nan babu wanda ya taya ni ko da kau da kara. ‘Ya'yan gidan harɗewa suka yi akan kujerun roba suna jin kiɗa, yayin da masu aikin gidan ke gefe ɗaya suna kallo na, ranar tasu ce. Wai ni ake so na yi komai. Ban sani ba ko mugunta ce ko dai ka'idar gidan kenan. Sai kusan la'asar na koma ɓangare na, a lokacin na yi lis ko ina ciwo yake min a jiki. Na tura ƙofar baki na ɗauke da sallama yayin da muka ido biyu da shi. Ni sai a lokacin ma abin da ya haɗa mu ya dawo min, sai na ji murmushi ya suɓuce min. Na kalli inda na aje jarkar maganin, tana nan a gurin ba a taɓa ba. Na taɓe baki tare da tamke dariya ta na nufi cikin ɗaki. Zainab! Ya ƙwala min kira ciki-ciki. Na jiyo, yana kishingiɗe da apple a hannun shi, na amsa kiran. Ashe baki da wayo? Na sake tamke fuska tare da watsa mashi harara ina tambayar kamar ya. Sai na ga ya ɗauke kai gefe guda, ya aje tufar da ke hannun shi. Sannan ya muskuta ya tashi zaune tare da jefa min mayaudarin murmushi. Ya ce sai ki haɗa ni da madam? Yaushe? Na furta cikin sigar rainin wayo. Ya ƙura min ido na ‘yan mintuna, a hankali ya ce babu komai. Au, na faɗa sannan na shige ɗaki abina ina maganganu ƙasa-ƙasa. Domin har ga Allah wannan ɗan iskan zaman ya ishe ni. Na gaji da shi, wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba. Dan ma dai ba lafiya gare shi ba, shi yasa har na yi haƙuri haka. Dan da a ce lafiyar shi ƙalau, da zaman ma bai kai haka ba. Dan ba zan lamunci ya je gun wacan arniya sannan ya dawo guna ba. Da yake maye ne, sai gashi ya biyo ni hannunsa a cikin wando, sai ka ce mai abin kirki. Sai ji na ya rungume ni ta baya tare da ɗora kanshi akan kafaɗata, Yana wani shinshina wuyana. Lokaci guda wani irin wari ya bugo min. Yanzu kam na fahimci warin da ke fita a jikin shi, saboda wankan tsarki da bai dame shi ba ne. Wani lokacin sai na yi da gaske yake yi, kuma wallahi na kusa sanar da shi yana wari. A fusace na ce, "Don Allah sakar ni." Ya sake matse ni gam yana faɗin, "Laifin da kika min ne zaki biya ni. Ni dai don Allah ka sake ni." Na faɗa a tsawace, sannan na fincike jikina ina jifa shi da harara. "Please mana, sha min kawai zaki yau." Ya langwaɓe kai. Na kalle shi shekeke, na ce, "Me kenan?" Sai ya saɓule wandon shi, ya riƙe ‘yar gilin yana kallo na da murmushi. Na kuwa ja tsaki na ce, "Bur, Allah ya raba ni. Ai ba haramun ba ne. Iyakar karatunka kenan a Benaguwa, don ban taɓa jin ka ce min rashin sallah haramun ba ne. Ban taɓa jin ka ce min rashin tsarki haramun ba ne. Iliminka duk akan jima'i ya ƙare." A karan farko ya ɗaure fuska yana faɗin, "Me kike nufi?" "Ina nufin kana da buƙatar ilimin addini." Ya tamke fuska sosai da alamun ran shi ya ɓaci. Ya ce, "Iskancin naki ya fara yawa fa Zainab. Ko don kin ga ina lallaɓa ki? To na roƙe ka ne? Daga yau ka daina lallaɓa ni a bene." Na furta ni ma raina a ɓace. Don wallahi babu abin da ba zan iya aikata mishi ba yadda na tsane shi ɗin nan. "Haka kika ce?" "Eh." Ya wuce fu kamar zai tashi sama, yayin da na bi shi da kallon tsana tare da harara. Kafin na yi zaman dirshan a ƙasa, na janyo wayata na yi dialing lambar yaya Abba. "Yanzu nake shirin kiranki," ya faɗi bayan ya ɗauka. "Ba wani nan, kawai ka mance da ni." Na furta jikina na rawa. Ya yi dariya, "A'a wallahi. To ina Mama Tima?" Kai tsaye ce, "Ta je ta amso min uniform." "Ban gane ba," na faɗa a ɗokance. "Makaranta zan koma, an gama komai, ranar Monday zan fara zuwa." Wani irin farin ciki ya lulluɓe ni, sai na ji hawayen farin ciki suna fita daga ƙwayar idona. A sanye na ce, "Allah ya sanya alkhairi yaya Abba, Allah ya sanya maka albarka." "Amin. Ya zaman naku Zainaba?" "Na gaji." Na ƙara shi magana cikin rawan murya. Ya yi shiru na ‘yan mintuna sannan ya ce, "Allah zai baki mafita ƙanwata." "Amin. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ki riƙe Allah, ki riƙe Ƙur'ani shine maganin kowane irin yanayi." Na sa bayan hannuna na share ƙwallo da ke kwance a fuskata. "Wani abin yake miki ne?" Na girgiza kai kamar yana kallo na ina faɗin ba na son shi ne. Mun ɗan jima muna hira har yake faɗa min bayan ya zo, Mama Fannata ta zo ganin shi. Kamar na tambaye shi ya mu'allim sai kuma na ƙyale shi don ba na so ya taɓo min inda yake min ƙaiƙayi. Sufiyan, wace mafita ta rage mishi yanzu? Don maganin da yake tunanin idan Zainabu ta sha, Abenaguwa zai tsane ta har ya rabu da ita, sai gashi ta ƙi sha. Kuma dai baya tunanin Abenaguwa zai iya rabuwa da Zainab cikin daɗin rai. Sannan ba shi da ƙarfi kuma ba shi da isa da zai iya sa dole ya sake ta. Ya ja numfashi tare da furzar da zazzafan iska daga bakin shi. Duka sharaɗan da ya mu'allim ya kafa mishi, babu mai sauƙi a gare shi. Na farko dai, bai san ta yadda za a yi Abenaguwa ya saki Zainab ba, sannan idan har ya saki Nafisa, ya maida mata dukiyar 'ya'yanta, ta ya zai ci gaba da rayuwa? Babu mai sauƙi a cikinsu. Sai ya ji ‘yan guntayen hawa yana bi mishi fuska. Shin ko dai ya koma ga ya mu'allim ya faɗa mishi sharaɗan nashi sun masa tsauri da yawa, ya sake mishi wasu. Sai kuma ya tuna da gargaɗin da ya mishi, idan har bai cika su ba kar ya kuskura ya dawo. Sannan ba wai zai ƙyale ‘yar shi ba ne, sai ya tabbatar da ya sa ta aikata abin da duk duniya za ta tsane ta. Ya girgiza kai da sauri hawa yana bin kumatun shi. Ko a mafarki, bai taɓa zaton Allah zai jarabce shi ta auren da shi ya haɗa shi ba, da niyyar ƙuntata rayuwar 'ya'yan Haisam. A lokacin ne Sama ta zo gifta ta take mishi ƙafa har da murzawa, kuma ta ɗauke kai kamar bata san ta yi ba. Har za ta wuce sai ya ji ya kasa dannewa. Ya kira ta a sanye yana faɗin, "Ki ga me kika yi ba ne?" Ta turo baki. "Yo me nayi?" "Taka na fa kika yi. Allah ya baka haƙuri." Ta wuce za ta fice daga falon ya sake kwala mata kira. "Samha!" Ta hau bubbuga ƙafa tana maganganu tare da tambayar wai meye ne aka yi? "Ina za ki je?" Kai tsaye ta ce, "Mafita zan nema." "Wace irin mafita?" Ta murguɗa baki. "Yogon Abubakar." Hassan ya ce, "Dawo karki je, karki fita ko ina." Ta kalle shi shekeke sannan ta ce, "Tab, ai kam wallahi sai na fita dad." "Na ce karki fita ko?" Wannan karan a tsawace ya magana. "Ni fa wallahi sai na fita. Baka nemar min mafita ba, kuma ka hana ni fita nemar wa kaina don zalunci?" Ta kafe shi da ido ba ko kunya bare tsoron Allah. Sai ya ji magana tata kamar sauka a rado, yayin da ƙirjin shi ya buga da ƙarfi, idon shi ya cika da ƙwalla.
Ba kowa ba ne zai gane zafin da ake ji idan ‘yarka ta faɗa maka mummunan kalami sai wanda aka mawa. Haruna ya maimaita, zalunci Samha. Ta gyaɗa kai tana girgiza. Ƙwarai ma kuwa, banda zalunci kai kana zaune da matarka, ni ka kasa aura min wanda nake so? Sannan kuma ka ce kar na fita? Wallahi baka isa ba, dole in fita. Idan kika bar gidan nan Allah ya isa. Ta sake kallon shi shekeke, sannan ta ce to bara in fita tun Allah ya isar da zafinta, kar in bari ta huce. Ta sa kafa ta fice tana ‘yan ƙananan maganganu. Sai ya ji ƙirjin shi ya mashi mugun zafi, ya sa hannu ya dafe tsakiya tare da sulalewa a gurin ya kwanta yana kallon sama. Yayin da zufa ta fara keto mishi ta ko'ina, ya fara ganin sama na juyawa. Ya rintsa idon shi gam yana numfashi sama-sama, yayin da kalaman ‘yar da ya haifa, yadda ya wahala a kanta, yake yawo a kwakwalwar shi.
Tukunna ma Sufiyan, tukunna, ka jira sakamako na zalunci. Ba dai marayu ka taɓa ba? Tukunna ma. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.